Nishaɗin zuciya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Nishaɗin Zuciya. Shirin Nishaɗin Zuciya shiri ne da muke karantowa mai sauraro ƙayatattun littattafan Hausa na shahararrun marubuta domin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa da ke zuwar muku ta gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mai yaɗa shirye-shiryensa akan mita 94.7 a zangon FM, wanda ni Fatima Abdulkadir Kurawa zan karanto. To har yanzu dai muna na a cikin littafin mu mai suna In Ka Ji da masu magana ke cewa ba ka ƙi gani ba, wanda Zainab Lawan Brigade, Mrs. Lawan Kazaure ta rubuta.
Abokina, wai me kake sauraro ne naga ka gwaggwabe kana kallon waya haka?
Shafin YouTube na buɗe shine na ƙayataccen shirin Nishaɗin Zuciya tare da Fatima Abdulkadir Kurawa. Kaga kuwa dole na saurara.
Ayya abokina, kai ma an so a kai ka a baro, ba ma kai kaɗai ba da sauran al'umma. To ku saurare ni jama'a, sunana Baban Nura. Ina jan hankalinku da ku kula akan 'yan babakere da rubda ciki akan haƙƙin mallakar da ba nasu ba. Domin kuwa har zuwa wannan lokaci Fatima Kurawa ba ta da wani shafi a social media, musamman ma YouTube da take ɗora karatuttukanta. Idan har shirin Nishaɗin Zuciya kake son saurara ko kike son saurara, to kasance da ita a gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mita 94.7 a zangon FM a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Wayayyen mutum shine yake bin doka da oda.
Wannan haka yake, Baban Nura, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Safina tana tambayar Sani, to ko dai matsalar kuɗi ce? Idan har matsalar kuɗi ce, ya kamata ka sanar min menene amfanin aikin nawa da ma kuɗaɗen da na tara idan har ba zan rufa maka asiri ba. Da sauri Sani ya katse ta. Ko kaɗan ba matsalar kuɗi ba ce, matsala ce dai ta cikin gida. Abin da nake so da ke shine ki taya ni da addu'ar Allah ya bani nasarar warware matsalar. Duk ƙoƙarin Safina na son sanin damuwar, amma sai ya ƙi sanar da ita. Sani ya yi hakan ne gudun kar ta ji matsalar ta ɗaga mata hankali. Zuciyar Safina ta cika da sake-sake a ƙoƙarinta na son gano matsalar da Sani yake magana. Duk ta bi ta ɗaga hankalinta. Gani take yi a wannan karon ma ƙila 'yan bani na iya ne suke ƙoƙarin shiga su fita su wargaza lamarin. Ita ta rasa me ta tsarewa wasu a rayuwar duniyan nan da suke bi suna kore mata masoya. Babban abin da yake ɓata mata rai shine yadda ake bi ana ɓata mata suna ta hanyar jifanta da kalaman ƙazafi iri-iri. Fatan da yi shine Allah ya sa wannan karon ma ba 'yar gidan jiya za a sake kwatawa ba, domin abin kam ya fara bata tsoro. To anan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Zuwanta aiki ke da wuya yau, tun bata fara ayyukan da ke gabanta ba wani abokin aikinta mai suna Bashir Bichi wanda suke kira da Bibi ya iso. Suna gaisawa suka shiga hira. Hirar albashinsu ce na watan da ya ƙare wanda ba a basu ba suke yi. Bibi sai mita yake yi don tuni ya ci bashikan mutane har sun fara matsa masa, ga kuma motar shi da ta ɓarko mishi gyara. Safina dai ta taya shi jimami, amma ita a wannan ɓangaren ba ta da matsala don duk abin da ta tara account ɗinta ba ɗan kaɗan ba ne. Ita kam alhamdulillahi a yanzu tana da abin da za ta ɗau nauyin kanta har ma ta taimaka ma wasu. Shi yasa a yanzu ta ɗauke wasu hidimomi na cikin gidansu, ba wai don an kasa yi ba, a'a. Koyi take yi da yayyanta irin su Yaya Ismail da Yaya Abbas, Umar da Usman waɗanda a kullum ke rigirgen hidimta wa iyayensu. Ita gani take yi menene amfanin kuɗinta kuma me za ta yi da su idan har bata tallafa ma iyayenta ba. Hatta su Naja'atu da Fatima da suka yi nurses duk suna aikin su kuma su ma suna taimakawa. Rahama ce kawai da bata yi karatu mai zurfi ba take zaune zaman aure. Ita ma dai za mu ce sai godiyar Allah, baya ga albarkar 'ya'ya da ta samu. Idris yana iya bakin ƙoƙarinsa tare da tsayin daka a kanta da 'ya'yan nata. Babu abin da suka nema suka rasa. Kwanan nan ma suka koma sabon gidan da ya gina musu, kuma ita ma Rahaman ba a zaune take ba, tana harkokinta a cikin gida domin kuwa ƙwararriyar tela ce. Yara gare ta, haka kuma tana da adaidaita sahu guda uku a kwalta suna kawo mata kuɗi ciki har tana taimakawa gidansu. To suna tsaka da hirar ita da Bibi, kawai wata mata ta banko ƙofar ofis ɗin. Da sauri suka juya su duka suna dubanta saboda ko sallama bata yi ba, kuma sai waige-waige take yi kamar tana neman wani abu. Safina ta duba tana zazzara idanu ta ce, "Ke ce Safina? Wurin ki na zo." Muryar Safina tana rawa ta amsa, "I, ni ce." Tana mamakin neman da matar take yi mata, a iya sanin ta bata san matar ba. Dattijuwa ce, ba sa'ar ta bace. Matar ta soma nuna Safina da hannu cikin.
Da mamaki. Dama ke ce shaiɗaniyar da kika mallake min ɗayan nan? Ashe ke ce kika ɗauke masa hankali kike neman ki sa ya bijirewa umarni na? To kin yi kaɗan, ƙaryar ki ta sha ƙarya. Da me kika fi Aminan da nake so ya aura? Banda iya yi irin na ɗan yau ma, me ya gani a tare da ke har ya liƙe miki? Da alama ba banza kika bar shi ba. Idan ba haka ba me zai yi da ke? To a her ɗinki ki fita hanyar ɗana tun muna shaida juna ni da ke. Kin rabu da shi ya bi umarni na ya min biyayya. Idan kuwa ba haka ba, matakin da zan ɗauka a kansa da kuma ke kanki ba zai yi muku daɗi ba. Don ko bayan raina ya auri wata ba 'yar ƙanwata ba ban yafe masa ba, kin dai ji da kunnenki. Da farko Safina bata gane matar ba, amma da ta fahimci inda zantukan nata suka dosa, musamman ma da yadda take maimaita ɗanta ɗanta, sai ta fahimci babu shakka ko ba a faɗa ba wannan mahaifiyar Sani ce, kuma wannan matsalar ita ce matsalar da Sani yake ta ɓoye mata game da auren nasu. Yau ga zance dai ya fito. Bibi ya miƙe da sauri ya ce, "Habba hajiya, menene haka? Yaya zaki zo kina ta faɗar kalaman ɓatanci akan wannan baiwar Allah? Ina ganin wannan magana ce ta cikin gida ba ta wajen aiki ba." Kai dakata, mahaifiyar Sani ta dakatar da Bibi. "Dakata yaro, ka ja bakinka ka yi shiru kawai. Dan dai baka san abin da yarinyar nan ta yi min bane shi yasa har kake faɗa min haka. Muna zaune da ɗana rumi rumi yana yi min biyayya, ko kara na ajiye baya ƙetarewa sai da izini na. Amma tun da ya haɗu da ita makira ya daina jin magana ta." Sai ta juya ga Safina. "Ke kuma kin ji abin da na faɗa miki, idan kunne ya ji to jiki ya tsira." Sai ta fice daga ofis ɗin a fusace. Safina kuwa rushewa ta yi da wani matsanancin kuka mai cin rai. Duk ƙoƙarin Bibi na san shawo kanta amma abin ya ci tura, sai da ta yi mai isarta kana ta haƙura. To bata ɓoye wa Bibi komai ba saboda sanin da ta yi wa Bibi mutum ne mai sirri da amana. Shi yasa ta faɗa masa duk abin da yake faruwa da ita da Sani. Bibi ya yi ta ƙoƙarin kwantar mata da hankali cikin bata nasihohi masu kwantar da zuciya tare da nuna mata cewa komai ya samu bawa da sanin Allah. To Allah ya kyauta, lallai tsuguna bata ƙare wa Safina ba. Tunda wannan al'amari ya faru, Safina ta fara haƙurƙurtar da zuciyarta game da auren Sani. Ta lura matsalar da yake ɓoye mata ba ƙarama ba ce. Babu yadda za a yi su ya aure ta ji daɗin auren tunda mahaifiyarsa ba ta ƙaunarta. Tana da wacce take so ta aura masa. Kuma da alama mahaifiyar Sani ba Sanin take ƙauna ba, tunda har ta iya takowa har ofis ta zo ta ci mata mutunci akan laifin da ba ita ta aikata ba. Ai Sanin ne ya ganta ya ce yana son ta. In kuwa haka ne kenan ba ita ce ta karzo man barataya kawai aka bata. Babu yadda za a yi kawai dan na matsi na ya aure na yarda na amince da auren Sani, tunda dai auren nasa ba zai taɓa zama jin daɗi a gare ni ba. Tun da gashi ta bayyana a fili mahaifiyarsa ba ta ƙaunata, har ma tana ƙoƙarin la'antar ɗan nata a kaina. Rasa masoyi ba baƙon abu bane a gare ni. A farkon budurci na na kori wasu da kaina, sannan kuma wasu da yawa sun guje ni a lokacin da nadamar abin da na yi a baya ta zo min. Rabuwa da Sanin ba ita ce farau ba. Fata na dai Allah ya sa wannan ta zamo ta ƙarshe. Duk ƙoƙarin Sani na ganin ya shawo kan Safina, amma abin ya ci tura. Duk wata hanya da ya ɓullo mata sai ta kubce masa. Ba komai take tsoro ba illa a ce ga shi zancen aure yayi nisa rimi-rimi, amma gab da auren a zo a rusa maganar bayan kowa ya sa rai da biki da muguwar rawa kuwa ai gwammakin tashi. Ko ofis ɗinta Sanin ya zo ba ta sauraron shi, sai dai ta yi ta bashi haƙuri akan ya rungumi ƙaddara ya karɓi zaɓin mahaifiyarsa. Shi kuwa ya kafe kai da fata akan babu makawa kuma babu gudu babu ja da baya game da aurensa da Safina. A can baya Safinar ce ta ki amince mishi, yanzu kuma ta amince, amma a lokacin da mahaifiyarsa ta riga ta yi masa zaɓin matar da zai aura. Yana ganin ba zai taɓa lamunta a yi mishi sakiyar dabaruwa ba. Ma iya cewa abin ya zame mishi kashi biyu: na farko matsalar mahaifiyarsa, sannan kuma ita ma Safinar ta ƙi bashi goyon baya, wato ya yi gwagwarmayar da yake son yi, ita tuni ta zubar da makaman yaƙinta, kuma tana ta shawartarsa da ya haƙura da maganar aurenta don ya faranta ran mahaifiyarsa tare da bin umarninta ta hanyar auren wacce take son ganin ya aura. Sai yake ganin anya kuwa dama da gaske Safina son shi take yi? Ai da tana son shi da ta nuna kishi da damuwarta a kansa, amma sai gashi ita ko a jikinta, hasali ma nuna take yi ita tuni ta haƙura da shi. Sai yake ɗora ayar tambaya da shakku akan son da Safinan take yi masa. Shin ma son na gaske ne ko kuwa yaudararsa kawai take yi? Shi bai san dawar garin ba, kuma dama mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. Ita kaɗai ta san halin da take ciki, kuma ita ta san abin da take jin tsoro. Duk da son da yake yi mata, dama ita bata taɓa yaudarar zuciyarta akan auren nasa zai yiwu ba. Tana biye masa ne kawai yana ta shirmansa, amma dama ita ta san ƙarshen wasan kenan. Ta san tilas akwai guguwa mai ƙarfi da za ta taso ta dirfafo soyayyar tasu kuma ta wargaza ta kamar yadda ta sha faruwa a baya. Yanzu Sani ko wayar ta kira ba ta ɗagawa, idan ma ya zo gidansa ba ta fitowa. Idan kuma ya rutsa ta a ofis sai ta rushe mishi da kuka, ta yi ta yi mishi har sai ya gaji da rarrashinta, Kana ya fita. Ganin yana takura mata, sai kawai ya yanke shawarar haƙura da auren nata, ko da kuwa hakan zai iya zamowa ƙarshen rayuwarsa. Hakan ya daure ya haƙurƙurtar da zuciyarsa duk da irin matsanancin yanayin da ya tsinci kansa a dalilin hakan. Cikin watanni 3 ya murmure, ya dawo hayyacinsa, ya fawwala wa Allah komai. Sannan ya haƙura ya ci gaba da harkokinsa kamar yadda ya saba cikin walwala. Yanzu tsakanin shi da Safina sai mutunci da 'yan uwantaka. Lokacin da bikin Sanin ya zo, har gayyatar Safina ya yi, da ita aka yi komai kamar ma wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Amma bata san tana son Sanin ba sai bayan da ta dawo gida daga gurin walimar da aka shirya wa ango da amarya. A wannan daren bacci ma gagarar Safina yayi. To tun bayan da Safina ta haƙura da auren Sani, shiru, babu wanda ya sake zuwa wurinta da sunan mai santa, tun tana sa ran samun miji har ta fidda rai. Don haka ta yanke shawarar ta koma makaranta ta haɗa MSc digiri na biyu. Haka ta shiga cuku-cukun neman gurbin karatu bayan ta samo izinin ƙaro karatun daga ma'aikatarsu. Cikin sa'a kuma ta samu gurbin, inda ta soma karatun nata ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai duk yadda ta so ta mai da hankalinta akan karatun, amma hakan ya gagara a wannan karan saboda ɗimbin damuwar da ta cika mata zuciya. Karatun yinsa kawai take yi, ba kamar lokacin da ta yi karatun digirinta na farko ba. Baya ga haka ma ta lura a kullum shekarun ta ƙara daɗa ja suke yi, ƙwaƙwalwa na daɗa cunkushewa. Abu ɗaya ne yake ɗan sanyaya mata rai idan ta ga ire-irenta waɗanda ba su yi aure da wurin ba, wasu ma har sun girme mata. A da tsammani take yi ita kaɗai ce mai shekaru kamar nata da bata yi aure ba, sai gashi kuma ta riski waɗanda suka dame ta suka shanye. Wasu ƙaddara ce, wasu kuma jarrabawar Ubangiji, amma fa mafi yawa son zuciyoyinsu ne yasa ba su yi amfani da damar tasu a lokacin da ta dace ba, sai daga baya suka dawo suna nadama, kamar dai yadda take yi ita ma a halin yanzu, lokacin da nadamar kuma ba za ta amfane su da komai ba. Ana cikin haka ne ta haɗu da wani mai suna Adam. Duk da neman mai son ta take yi ido rufe, amma ba ta yi saurin amincewa Adam ɗin ba saboda gaskiya ta girme mishi. Akalla za ta bashi shekaru 2 zuwa 3. Ba ta son mutane su zarge ta da son zuciya, don kar a ce ta makale wa yaro ƙarami, saurayi ne ɗan bana bakwai, ɗan kwalisa da son burgewa. Da daɗin baki da tsari ya yi nasarar shawo kan Safina. Nuna mata yake yi yawan shekaru ba su ne wayo ba, kuma babu laifi don ya aure ta kawai don ta fi shi shekaru. Har misali ma ya bata da auren Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu iya cewa Adam ɗin mutum ne da Allah ya yi wa baiwa ta iya sarrafa harshe ta kowace siga. Yana nuna mata ita soyayya babu ruwanta da ƙuruciya ko tsufa, balle ma ita da Allah ya bata jiki mai kyau wanda idan har ba ita da kanta ta sanar da kai shekarunta ba, ba za ka taɓa kawo hakan ba. Kuma ma shi koya take, ai shi ne ya ce ya ji ya gani kuma yana son aurenta, ba ita ce ta nemo shi ba. Da irin waɗannan zantukan ya ja ra'ayin Safina har ta ɗaura ɗamarar toshe kunnuwanta daga abubuwan da za a ce ta aure shi. Tana ganin ko babu komai idan har ta aure shi za ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali tunda akwai girmamawa sosai tsakaninsu. Yana ba ta girmanta, amma hakan ba zai sa ta ƙi mishi biyayyar aure ba. Bata damu ba duk da Adam ɗin ba shi da ilimin boko mai zurfi. Iyakacin shi diploma, ya bari ya faɗa buge-bugen shi na kasuwanci da yake ɗan taɓawa, yana sayar da gwanjo ne. Ita tana ganin ai tunda yana da sana'ar yi shikenan, tunda idan ta aure shi ba bokon za su ci ba. Yana shirin turo magabatan shi a yi maganar aure, matsaloli suka kunno mishi kai a kasuwa. Jarin nashi yayi rauni. Ko da Safina ta ji haka, sai ta ɗebi tarin kuɗaɗe masu kauri ta bashi don ya ƙara jari. Kuma ta yi haka ne ba tare da kowa ya sani ba, domin ko kaɗan ba ta son Adam ɗin ya kuɓuce mata kamar yadda sauran suka kubce mata. Shi yasa take son ta toshe duk wasu matsaloli da za su taso, tunda dai ita da shi ɗin duk suna son junansu, duk abin da ta yi mishi ma ai ba faɗuwa ta yi ba. Haka ya je ya ci gaba da gungurawa kuma duk ya kashe matsalolinsa na kasuwa. Bayan ɗan lokaci sai ya kawo mata shawarar idan tana da hali da dama ta zo su yi haɗin gwiwar kasuwanci, wato business partnership, su riƙa safarar fata, domin ya ga akwai alfanu sosai a cikin harkar. Cewa ya yi gara a raba kafa saboda yanayin rayuwar sai a hankali. Nan ma Safina ta sake ɗaukar wasu tarin kuɗaɗe masu yawa ta bashi ba tare da sanarwa kowa ba, domin ta gama yarda da Adam. Sannan kuma tana ganin tunda dai aure za su yi, ai abin duk amfanin kansu ne, ko nawa ta bashi ba ta faɗi ba, balle ma kasuwanci za a yi da kuɗin. To sun fara harkar fata a sa'a domin tana samun riba sosai, har yakan kawo wa Safina wani abu daga cikin ribar. Idan ya kawo mata ma ba ta karɓa, takan ce ya je ya ƙara su akan jarin don ya ƙara ƙarfi, ita ba ta da buƙatar kuɗi don ba su ne yanzu matsalar ta ba. To an samu watanni ana harkar kuma abubuwa na tafiya da kyau. Da ta ga alamun Adam ya warware sosai, harkokin Suna gara masa yadda yake so, sai ta takura mishi da zancen aure, domin shi ne babban abin da ya fi damunta a yanzu. Wani hanzari yake kawo mata mara tushe mara makama, inda yake cewa, "Akwai shirye-shiryen da nake yi, Safina. Na fi son sai na tara maƙudan kuɗaɗe masu kauri a hannuna yadda za a yi biki na kece raini irin wanda ya kamaci mace kamar ki mai kima da daraja, mai kyau, haɗaɗɗiyar budurwa, yadda dukkanin ƙawayenki ba za su taɓa raina min ke ba." Jin hakan sai Safina ta ce, "Ni babu ruwana da surutun ƙawaye, saboda idan mutum ya biye ta su sai su kai shi su baro. Kuma ai tunda ni zan zauna da kai, ai shi kenan, kawai ka yi abin da ya sawwaka, kar ka ɗora wa kanka wahala, Adam." Adam ya ce, "Ai duk da haka dai kin san shi aure ba abu ne mai sauƙi ba. Kin ga ko gini ban kammala ba yanzu, sannan ga lefe. Burina ne miki irin lefen da zaki alfahari da shi ta yadda kowa zai san na cancanci zama mijinki. Sannan kuma ga sauran hidimomi, so nake yi duk na toshe bakin yan bakin ciki masu cewa me zaki da ni, aikin fa ƙarfi na." Da yake ita ma akwai ragowar burbushin son gwaninta da son zuciya a ranta, sai ta gamsu da uzururrukan da ya gabatar mata, ta ce, "In don wannan ne kar ka ji komai, ina da wasu sauran kuɗin account ina, na san za su ishe ka bukatunka ko?" Haka kuwa aka yi. Safina ba tare da shawarar kowa ba ta ɗauki kuɗaɗe masu ciwo ta ƙara bawa Adam, wai don ya ƙara hidimomin gabansa. Tun da ya dafe kuɗaɗen nan ba ta ƙara ganin ƙeyarsa ba. Tun tana sa ran zai zo ko zai yi mata waya har ta daina. Tun ya daina amfani da layin da ta san shi da shi. Gashi kuma bata san kowa nasa ba, sai 'yan abokan da ba za a rasa ba. Ko da ta je ta tuntuɓi ɗaya daga cikin su, babu wata sahihiyar magana da yi mata. Daga a ce mata ya tafi Lagos, sai waɗanda za su ce mata ba su san inda yake ba, tun da dama duk haɗuwar kasuwa ce. Sai daga baya take ji daga wata majiya inda wani ɗan garin su ya shaida mata cewar daga Kamaru suka zo, kuma a nan ɗin ma kayan da yake siyarwa ba shi yake ɗaukowa ba, kuɗaɗen da 'yan kasuwa ke bin sa suka tarar masa aka. Dukkanin kuɗaɗen da ya karɓa a gurinta bai rage basussukan da ake bin sa ba, kuma babu abin da ya ajiye, saboda ɗabi'arsa ta neman mata ce take ƙarar da duk abin da ya samu. Masu bin sa kuɗaɗe ne suka matsa masa lamba. Wata rana kawai aka waye gari aka ga bayana, kuma ba a san inda ya yi ba. Sai ɗan garin nasu ya buga waya a gida ake gaya masa cewar ya koma gida. Har cikakken adireshin garin suka ba wa Safina, amma ta ce a'a, ita babu inda za ta bi shi, ta bar shi da Allah. Ita bata ji ciwon damfarar kuɗaɗen da ya yi mata ba, yaudarar da ya yi mata ita ta fi mata ciwo. Ya ɓata mata lokaci, ya sa ta sakankance da soyayyarsa. Sai yanzu ne Safina ta gane ashe idan har lokacin mace ya wuce, da ƙyar za ta samu mai santa tsakani da Allah, sai dai a so ta don wani matsayinta ko kuma abin da take da shi. To Allah ya sa mu dace. Ashe dai yaudara na da ciwo, na yi wasa da dama ta kai cona ni Safina. Haka lokuta suka ci gaba da shuɗewa har ta kammala karatun masters ɗinta. Zuwa yanzu duk Safina ta su kurkuce, abubuwa sun ƙara taruwa sun cakuɗe mata, matsaloli sun ƙara mata yawa. Ba komai ne ke damunta ba illa matsalar rashin aure. Tun tana sa rai da samun mijin har ta gaji ta fidda rai. Dan tun tana samun masu cewa suna son ta har ta daina samu. Rabon da a ce ana son ta har ta manta. Tun daga kan Adam ba ta sake samun wanda ya nuna sha'awar aurenta ba, ko da kuwa da wasa ne. Ta yi nadama mai tsanani, sai dai ta zama mara amfani tun da bata yi a lokacin da ta dace ba. Yanzu ne ta gane cewar ashe dai ya mace lokacin ta kalilan ne, kamar yadda ake faɗa mata a lokacin da take kan ganiyarta. Babu namijin da yake son auren macen da ta haura shekaru 30, musamman ma a ce bata taɓa yin aure ba, domin kullum yara sabbin jini ɗagowa suke yi, taurarin su kuma na ƙara haskawa. A lokaci guda kuma taurarin waɗanda lokacin su ya wuce suke ƙara dishashewa. Ashe da da ake faɗa mata hakan san bata taɓa yarda ba, gani take yi za ta dawwama cikin tashanta, sai gashi tun tafiyar bata yi nisa ba ta ƙaryata kanta, domin ita kanta mamaki take yi. Anya kuwa ita ce Safinar nan da maza suke rashin a kanta, ta wulaƙanta na wulakantawa, ta cuci na cuta, ta kuma saurari na saurara, ta ci moriyar na mora? Ita kanta ba za ta iya tuna yawan samarin da ta yi ba, amma a yau sai labari kamar an yi ruwan sama an ɗauke, babu ko guda ɗaya. Rayuwa kenan. Wani abin da yake ƙara ɗaga mata hankali a yanzu shine rashin lafiyar Inna. Lafiyar Innar ta yi ƙaranci tun tana cutar a tsaitsaye har ta kai ta ga kwanciya. Binciken likitoci kuma ya tabbatar da cewa ta kamu da ciwon hawan jini, kuma hawan jinin nata yana tsananta sakamakon matsananciyar damuwa, don haka aka ɗora ta akan magungunan da za su taimaka mata wajen saukar da jinin nata. Ba mai cutar ba ce mai jin jiki, Safina ce mai jin jikin da zuciyarta, domin abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Ta yi kuka mara iyaka don ta tabbatar wannan ciwon na Inna yana da alaƙa da rashin yin aurenta. Ita.
ta shaida ce akan damuwar da Inna ke ciki bisa auren da bata yi ba, musamman ma yanzu da ta daina yi mata maganar auren akai-akai kamar da. Yanzu ta rabu da ita, sai dai ta bar abin a ranta, gashi har ya zame mata larura. Allah sarki. Bisa haka ne Safina ta samu kanta cikin matsananciyar damuwar da ta haifar mata da wata mummunar rama, ta rame, ta koɗe, ta jeme, kuma ta kankance kamar wacce ake yanka ana miya. Yanzu ma har ba ta son kallon madubi. Ganin kanta take yi tamkar ba ita ba. Hatta fatar ta ta sauya, babu wannan sheƙin da a da yake rikitar da samari. Yanzu duk ta bi ta yamutse, ko kwalliyar ta yi ba ta yin kyau kamar da. Don haka ta gaji ta daina. Idan ta yi wanka ma iyakaci ta shafa mai, babu ruwanta da wata hoda da shafe-shafen da a da sai ta kusa awa guda tana yi a gaban madubi. Yanzu Safina ta zama tamkar wata mai takaba. Ta haƙura ta tattara al'amuranta duk ta fawwala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta san in dai har tana da rabon yin aure a duniya, to Allah zai kawo mata miji komai daren daɗewa, tunda dai komai na Allah yana da lokaci. To wannan haka yake Safina, baki ƙarya ba, amma yanzu kika san haka. Kafin lokacin bikin Yaya Usman da Yaya Umar, Inna ta warke tamkar bata kwanta jinya ba, da yake ciwon nata na da alaka da damuwa, babu shiri ta tilasta wa kanta haƙurin dole ta fawwala wa Allah komai. Ta rage damuwa game da rashin auren Safina, sai dai ta san bata isa ta cire wa kanta damuwar gaba ɗaya ba. Domin 'yan magana na cewa hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanke kayar ba. Ko ta ki ko ta so, Safina 'yarta ce, kuma ba a taɓa sauyawa tuwo suna ba. Za dai ta iya rage wani ɓangare na damuwar tata, amma ba za ta rabu da ita duka ba idan har ba gani ta yi an kai diyar tata ɗakin miji ba. Ɗan sauƙin ma da take ji a ranta shine yadda ta fahimci alamun nadama ƙarara a tare da diyar tata tun bayan da duniya ta shiga horata. Tana sa ran tun da har diyar tata ta nutsu tare da yin dana sanin abubuwan da ta yi a baya, ko shakka babu nan ba da jimawa ba Allah zai ji kansu ya share dukkanin kukansa ta hanyar kawo wa Safinar miji na gari. To sai mu ce Allah ya amsa.
Abokina, wai me kake sauraro ne naga ka gwaggwabe kana kallon waya haka?
Shafin YouTube na buɗe shine na ƙayataccen shirin Nishaɗin Zuciya tare da Fatima Abdulkadir Kurawa. Kaga kuwa dole na saurara.
Ayya abokina, kai ma an so a kai ka a baro, ba ma kai kaɗai ba da sauran al'umma. To ku saurare ni jama'a, sunana Baban Nura. Ina jan hankalinku da ku kula akan 'yan babakere da rubda ciki akan haƙƙin mallakar da ba nasu ba. Domin kuwa har zuwa wannan lokaci Fatima Kurawa ba ta da wani shafi a social media, musamman ma YouTube da take ɗora karatuttukanta. Idan har shirin Nishaɗin Zuciya kake son saurara ko kike son saurara, to kasance da ita a gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mita 94.7 a zangon FM a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Wayayyen mutum shine yake bin doka da oda.
Wannan haka yake Baban Nura, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Nishaɗin Zuciya a karatun littafin namu mai suna In Ka Ƙi Ji, da 'yan magana ke cewa ba ka ƙi gani ba, wanda Zainab Lawan Brigade, Mrs. Lawan Kazaure ta rubuta. Ya zo mai sauraro daga nan Garanti Rediyo Hasken Al'umma mita 94.7 zangon FM. A madadin mashirin shirin Ahmad Tijjani Lawan da shugaban sashen shirye-shirye Siyudi Isa Jibrin Biti, sai wadda ta tattara min sauti kuka ji shirin gaɗaɗau Shafa'atu Jibril Daurawa. Ni da na karanta Fatima Abdulkadir Kurawa nake cewa ku kasance da mu domin jin mu da wani sabon shirin. Ma'a salam salam.